Ko yau ko gobe. To Allah ce duk wanda yake fatan ya haɗu da mu lami lafiya, Allah ya ce jirgin yana zuwa. Ita rayuwar duniya yadda ka san mota ce da ake lodi, yau akwai wadda aka loda aka kai. Shekaran jiya akwai wadda aka loda aka kai su. Na yau kuma ba su ne shekaran jiya ba, na jiya ba su ba ne. To lodin da za a yi gobe kuma ba shi ba ne. Amma dai dole layi zai zo kanka. Dole layi zai zo kanka. Amin, amin. Allah ya mashi rahama. Wa huwa samiul alim. Allah mai ji ne, Allah mai ilimi ne. To sai Allah ya ce
ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين.
Allah ya ce wa man jahada, wanda yayi jihadi don daga kalmar Allah, wa man jahada, wanda yayi aiki, yayi hidima, yayi faɗi tashi don ci gaban addinin Allah, Allah ce fa inna ma yujahidu li nafsi. Allah ya ce yana wannan jihadi ne makansa. Suna daga cikin ayoyi masu taɓa zuciya a cikin Alƙur'ani. Malam ka ji Allah yana cewa duk abin da ka yi makanka kai, duk abin da ka yi makanka kai. Man amila salihan falinafsi.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
In ahsantum ahsantum li anfusikum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها.
Wa man yatazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi.
ومن يتزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi.
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi.
فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء.
Wa man yabkal fa inna ma yabkalu an nafsihi. Allah ya ce man amila salihan falinafsi. Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau, Allah ya ce ma kansa yayi wa. Wa man asa'a fa alaiha. Allah ya ce wanda yayi mummunan aiki, Allah ya ce ma kansa yayi. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Allah ya ce wanda yayi godiya ma Allah, Allah ya ce ba Allah ne zai karu da godiyar ba, shi ma godiyar ma kansa yayi wa. Faman nakasa fa inna ma yanqusu ala nafsihi. Wanda yayi alkawarin addini bin Allah taimako ya janye hannunsa, Allah ya ce ya janye ne makansa. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce wanda kaga yana tsarkaka yana gyara kansa, Allah ya ce shi ma yana gyara kansa ne makansa. Wa man yatazakka, wanda ya kaurace ma shirka. Wa man yatazakka, wanda ya kaurace ma tsafe-tsafe. Ana ce mishi jinyar kan nan fa sai an hada da kaza, yana cewa a'a a'a, Allah ce to kansa yake yi. Wa man yatazakka, wanda canjin wani ya makale a gunsa ya mai da canjin, fa inna ma yatazakka li nafsihi. Allah ya ce ba wa mai canjin ya mai wa canji ba, kansa ya mai wa canji. Duk abin da kai wallahi kana yi wa kanka. Malam, duk abin da kai kana yi wa kanka ne. Kuma mafi haɗarin abin da muke yi shine duka kuma kowa zai ga abin da muke yi. Ka'idar Allah ke. Wa an laysa lil insani
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Allah ce ba abin da ɗan adam zai samu sai abin da ya aikata. Wa anna sa'yahu sawfa yura. Allah ce kuma abin da yake kowa zai gani. Summa yujzahu al-jazaa al-awfa, sannan a mai sakamako cikakke akan aikinsa. Kowa makansa yake yi wa, kowa wa kansa yake yi wa.
Wadda aka yi tarawihi raka'a huɗu ya fita wa kansa, wadda ya yi shida kafin ya fita wa kansa, wadda ya bari aka gama gaba ɗaya da shi wa kansa. Wallahi in sallah ma ka bari wa kanka. Duk abin da ka ga bawa yayi, yayi ne wa kansa. Duk abin da muke yi, kowa na yi ne wa kansa. Duk abin da muke kowa wa kansa. Allah ya ce wa man jahada, wadda yayi jihadi, yayi ƙoƙari ganin addinin Allah ya ci gaba, Allah ya ce fa inna ma yujahidu li nafsihi. Allah ya ce iyaka yana wannan jihadin ne makansa. Inna Allah laganiyyun anil alamin. Allah mawadaci ne ga barin duk abin da talikai da su. Duk duniya in kowa ya tsaya, Allah ce babu abin da shi nashi zai tsaya. Inna Allah laganiyyun anil alamin. Ba wanda Allah ke bukatarsa, ko mala'ika Jibril wa kansa yake yi wa. Ba wadda wai shi hidimarsa wa Allah yake yi wa, a'a, yana yi ne ana ƙara mishi daraja, yana yi ne ana ƙara mishi daraja. In ya tsaya to shi kenan komai sai ya tsaya. Iblis ai da yana tare da su mala'ika Jibril din ne, da ya bari akwai abin da ya tsaya? Babu. Babu. To inda mutanen mu za su kalli addini ta wannan fiskar, da da yawa mun samu tsira duniya da lahira. Ka daina kallon abin da kake yi kamar ma wani za ka yi wa. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin hadisul qudsi, ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, idan da na farkon ku zuwa na ƙarshen ku, mutanen ku da aljannun ku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikin ku, Allah ya ce ma zada zalika fi mulki shay'a. Allah ya ce hakan ba zai daɗe ni da komai ba. Ka kalli wannan bayani, inda na farkon ku zuwa na ƙarshen ku, tun daga kan annabi Adam har zuwa jariri na ƙarshe, wadda shi daga haihuwarsa wata mata ba za ta sake haihuwa ba sai tashin alƙiyama, kuma mutane da aljanu. A kuma daidaita a zaɓi a wannan tafiyar duka wa ya fi kowa tsoron Allah, a ce kamar manzan Allah. A ce to kowa haka tsoron Allah sai yake. Allah ya ce in duk kun zama masu tsoron Allah, Allah ya ce ni ba zan tafi da komai ba. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkon ku zuwa na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, kun daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikin ku, a ce kowa rashin arzikinsa kamar Fir'auna ne, kafircinsa kamar Fir'auna ne, a ce ba a taɓa samun mu'mini a bayan ƙasa ba, ma na ƙasa zalika min mulki shi'a. Allah ya ce ba abin da zai ragu a iko, ba abin da zai ragu a iko. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkon ku zuwa na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku, qamu fi sa'idin wahidin, za su haɗu a wata farfajiya ɗaya. A ɗago tun daga kan annabi Adam shine na farko har zuwa na ƙarshe, mutane da aljanu, a share wani fili a haɗa mu baki ɗaya. Allah ce fasa'aluni, kowa ya roƙe ni bukatarsa, fa a a'taitu kullu insanin mas'alatahu. Allah ce ni kuma in ba ma kowa abin da ya roƙa, ma na ƙasa zalika mimma indi. Allah ce ba zai rage abin da nake da shi ba, ba zai ƙara ba, ba zai rage abin da nake da shi ba. Duka Allah ya nuna maka shi bai da buƙatar ka, kai kake da bukatarsa. Duk abin da ya sanya ka yi, ya sa ne ka yi don ka taimaki kanka a ɗaga darajarka. Ita aljannan nan da kake ji, idan muka yi aiki muka yi aiki, to sai a mana tukwici da aljanna. Amma ka buga jiki ka yi aiki ka ci aljanna, wallahi ba isa ba. Sahabbai suka ce wa annabi har kai? Ya ce har ni, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahama. Ji da gani da Allah ya maka, Na ni'imomi da ya ni'imtar da su, a dinga farashi masallolin kan da azumin kan, a dinga warewa, abin da zai biyo ka yana da yawa. To amma kamar yaro ne a tura shi makaranta, in ya ci na ɗaya baban sai ya mai kyauta. Ai da ya ci na ɗaya ai wa kansa ya ci wannan ɗaya. Wataƙil lokacin da zai amfani na ɗayan ma uban na kwance a kabari. Jama'a mun fahimta? To duk abin da muke yi muna yi wa kanmu. Saboda ka sake jiki ka yi abin da ya dace. Ka sake jikinka ka yi abin da ya dace. Lokaci ƙurarre ne. Lokaci ƙurarre ne. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuma suke aikata ayyukan ƙwarai, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Allah ya ce za mu kankare musu munanan ayyukansu, wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Allah ya ce kuma za mu yi musu sakayya da mafi kyan abin da suka aikata. Kaga su ga abin da suka aikata, to Allah in tashi sakayya sai ya ba su abin da yake mafi kyau, mafi alkhairin aikinsu. Shine sai ya saka musu da gidan aljanna, ya saka musu da rahama, ya saka musu da yarda irin tashi. Ranar alkiyama Allah zai tambayi in aljanna bayan sun shiga aljanna, zai ce musu kuna bukatan ƙari? Su ce Allah, a aljanna nan me za mu nema Allah a ƙara mana? Zai ce akwai. Menene? Allah zai ce yarda ta. Shi Allah in ya riga ya yarda da kai to baya soke. Amin. Shi yasa kake jin sabon annabi ake cewa radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Eh, Allah ya yarda da mu. Eh, zai ce musu to na mallaka muku, na ba ku yarda ta, ba zan sake fushi da ku ba har abada. To amma Allah ya ce imani da aiki mai kyau. Wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suke aikata ayyuka na ƙwarai, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Allah ya ce lalle za mu kankare musu laifuffukansu, wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'malun. Allah ya ce kuma za mu saka musu da mafi kyan abin da suka aikata. Allah ya sa muna cikin su. To sai Allah ya ce
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wasaina al-insana biwalidayhi husna. Allah ya ce mun yi wasiya ma ɗan adam game da al'amarin iyayensa, ya kyautata musu iyakar kyautata. Dama shi ne mafi girman haƙƙi bayan haƙƙin Allah akan ɗan adam. Haƙƙin iyaye. Haƙƙin iyaye. Wa wasaina al-insana biwalidayhi. Allah ya ce mun yi wasiya ma ɗan adam game da al'amarin iyayensa husnan. Allah ya ce ya kai makura wajen kyautata ma iyayensa. Ka ƙure maneji wajen kyautata wa mahaifinka da mahaifiyarka. Malam Shankiti ya ce duk inda Allah ya zo magana a Ƙur'ani, in zai ce ku yi tauhidi kar ku yi shirka, to magana ta biyu da take biyo baya sai ce kuma ku kyautata ma iyaye. In aka ce kar ku yi shirka, sai a ce kar ku saba ma iyaye. In an ce ku yi tauhidi, sai a ce ku bi iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Wa abudu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به
Sai shi. Magana ta biyu sai ce wa bil walidaini ihsana. Allah ce mahaifan ku kyautata musu. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Allah ya ce ku bauta ma Allah, kar ku sake ku yi tarayya wa Allah da komai da kowa. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, mahaifanku Allah ya ce ku kyautata musu. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Allah ya ce ka ce ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a, kar ku sake ku yi tarayya da shi da komai. Nan ma sai ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye ku kyautata musu. Duk inda ka ji Allah ya ce ku kaɗaita ni da bauta ni kaɗai, kar ku mun tarayya, to maganar da zai biyo baya sai ce kuma a kula da iyaye iyakar kula. Wa id akadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah. Allah ya ce mun riƙe alƙawarin banu Isra'ila, mun yi yarjejeniya da su, Allah ta'budu illa Allah, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Abu na biyu Allah ya ce wa bil walidayni ihsana, ku kyautata ma iyayenku iyakar kyautata. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce masahabbansa, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir? Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir? Yace shin bana ba ku labarin waɗansu manya-manyan laifuka ba? Kaba'iran ma akwai yayunsu. Yace to in ba ku labarin akbarul kaba'ir, mafi girman kaba'irori? Qulna bala ya rasulullah. Suka ce ka ba mu ya manzon Allah. Na farko sai ya ce al-ishraku billah. Na farko shirka da Allah. Ba laifi da za ka yi a bayan ƙasa kamar shirka ma Allah. Na biyu sai ya ce wa uququl walidai, da kuma saba wa iyaye. Kun ji na biyu? Ya ce ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, bana ba ku labarin mafiya girman kaba'irori ba, manya-manyan saƙon Allah na ƙarshe? Suka ce ka gaya mana manzon Allah. Na farko ce al-ishraku billah, shirka da Allah. Na biyu ce wa uququl walidain, da saba wa uwa da wa kana muttaki'an fajalasa, yana kishin gida ne saboda girman maganar sai ya tashi ya zauna. Allah ya ce ku saurara, wa qawlu zur, da shaci faɗi, wa qawlu zur, da ƙarya, wa qawlu zur, da gulma, wa qawlu zur, jita jita. Fa ma zala yukarriruha, suka ce bai gushe ba annabi na maimaita waɗannan ababa hatta qulna laitahu sakata, sai da muka ce da manzon Allah ya shiru haka, don sun ga yadda abun ya kama jikinsa. Idan ka ji magana akan kaɗaita Allah da bauta, abin da ke biyo bayansa shine kyautata ma iyaye. Kyautata ma iyaye. Kai iya abin da za ka yi, kai iya abin da za ka yi wajen kyautata wa mahaifa. Su duk abin da ya kamata su yi sun yi. Su duk abin da ya kamata su yi sun yi. A suratul Ahqaf Allah yake cewa wasayna al-insana
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allahu akbar. Allah ya ce wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Allah ce mun yi wasiya ma dan adam game da al'amarin mahaifansa. Allah ce mun yi mishi wasiya ya kyautata musu iyakar kyautatawa. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Yace saboda mahaifiyarsa ta ɗauke shi A cikin kunci da damuwa. Wa wada'athu kurha, ta zo ta haife shi a cikin kunci da matsatsi. Hamalatu ummuhu kurha, ba daɗi. Wannan mahaifiyarka da kake ganin ta, ka shiga ka fita, ka shiga ka fitan nan, ɗaukan ka kawai ta yi yawo da kai, banda goyo da riƙe ka a cikin cikinta, wata 9 ta yi tana yawo da kai. Ka je ka buga lissafi, ko jirgin sama ka saya mata, ka ce mata, "Hajiya, duk inda kike so a kai ki a duniya," har ta gama hawa jirgin, inda za a haɗa awowin da ta yi a jirgin ka tana yawo, zai yi wahala ya kai wata 9 in an haɗa su waje ɗaya. Ita wata 9n yawo take da kai. Amin. Wata 9 yawo take da kai a cikinta. Hamalatu ummuhu kurhan. Allah ce kuma abin ba daɗi. In kana so ka gwada, ko wata roba ko ƙwarya ka ɗauka ka ɗan ɗaura ka gwada bacci da shi. Ka sa a cikinka ka ɗaure shi, ka gwada kwana ɗaya da shi. Ita cikin har yana wata 9n nan kawai baccin tana yi. Ta inda take so ta kwanta ba zai kwantu ba. Ba zai kwantu ba. Wa wada'atu kurha. Allah ya ce kuma a haka ta zo ta haife shi a cikin wahala. A haifa ma jariri, ka karɓe shi ka kai shi, a ce maka haihuwansa aka yi, kai ka san an sha wuya. Kai ka san an sha wuya. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Allah ya ce kuma daga ɗaukan cikin zuwa shayarwa har a yaye shi wata 30 ta yi tana jigila da shi. Lokacin da uwa take shayar da ɗanta, ko a mota ka ganta, ɗan ba a kan sit yake ba, akan cinyanta yake. Ko dai yana bayanta, ko yana hannunta, ko yana kan cinyanta. Bayan waɗannan watanni 9, wai kuma a ce mahaifiyarka ka saya mata mota a dinga kai ta inda za ta je, wai kana jin zafi. Haka ne? Haka ne. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Daga ɗaukan ciki zuwa yaye, Allah ya ce watanni 30 ta yi tana jere da kai. Wannan fa na ɗaukan ka ne. Tukunna a zo a shiga maganar maka wanka, yi maka wanki, kwantar da kai, kwanciyar asibiti da duk waɗannan. Kuma a ce matar nan ba ta cancanci madara da bombitan ka ba. Katon banza kana yawo wai baka samu aiki ba. Ka ga mutum shekararsa 30 bai fara taimakon iyayensa ba, bai samu aiki. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. To kai yaushe uwarka za ta more ka? Kai yaushe mahaifinka zai more ka? Idan baka samu aiki ba, baka da lafiya ne? Ba za ka je ka nemi abin da za ka yi ka ɗaura wa mahaifiyarka zani ba? A suratul Luqman Allah ce wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahnin.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah ya ce wasaina al-insana biwalidayhi. Allah ya ce mun yi wasiya wa ɗan adam game da al'amarin iyayensa, uwa da uba. Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahnin. Allah ce mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin rauni kan rauni. Kaga can kurhan wa wada'atu kurha, nan wahanan ala wahanin. Daga lokacin da ta samu cikin, abin da ta fi sha'awa na abinci sai zama kuma yanzu ba ta sha'awarsa. Abinda ba ta sha'awa na abinci sai ya zama abin sha'awanta.
Akwai wacce in ta samu juna biyu har irin zarnin bayan gidan nan takan so suna shi. Wata ta ci ƙasa da shekarunta da hankalinta, saboda shi ne zaman lafiyanta, kuma kai ne sanadiyya. Wai an yi saɓani tsakanin matarsa da mamarsa, ya zo yana bayani wai fa mama ne ba ta da gaskiya. Wai mama ne ba ta da gaskiya. Eh, komai nata wahanan ala wahanin sai ya canza. Komai nata sai ya canza. Ba za ta zauna lafiya ba sai ta haifi ɗanta. Tana haihuwan ɗan, Allah ya sa mata wani irin son sa na wuce lissafi. Wani ne ya aurar da yarsa, suka yi saɓani da mijin, har aka samu sa'insa tsakanin mijin da iyayen. Ƙarshe dai aure ya ƙare. Jariri ne, bata wuce kwana 40 da haihuwarsa ba, tana dawowa gidan uban ya ce mayar mishi da ɗansa. Ta mayar mishi da ɗansa, uwa ta ɗauki jaririnta. To da yawa iyaye ma suna fushin 'ya'yansu mata akan 'ya'yansu. Duk yadda ka ji kana son ta an walakanta ta kana jin daɗin nan, yanzu haka take son wannan yaro. Kai ina an mata ba daidai ba ne kace ta dawo gida, to ya ita kuma za ta bar wannan jariri? Yaya za ta iya dawowa gidan nan ta yi bacci? Ta kula da ɗanta. Duk abin da za ta yi na hidima akan ɗanta bai dame ta. Shi yasa yana daga cikin mafi girman asara a rayuwa shine wanda ya walakanta iyayensa. Annabi ya ce kuma Allah na hukunta wanda ya saba ma iyaye tun a duniya kafin a je lahira. Shi yana daga cikin laifukan da Allah baya bari sai an je lahira. Baya bari sai an je lahira. Saboda ka dole ka zama alkhairi ma iyayenka. Dole ka zama farin ciki ma iyayenka. Idan ta nan baka da shi, to ta nan kana da shi. Abdullahi ɗan Umar ya yi kicibis da wani mutumin Yemen, ya ɗauko mahaifiyarsa a bayansa ya taho da ita ɗakin Ka'aba, za ta yi umara ko aikin hajji. Sai ya haɗu da shi yana ɗawafi da mahaifiyar a bayansa. Abdullahi ɗan Umar ya tsare shi, ya ce yaya ɗawafi kana goye da mata a bayan ke? Ce mahaifiyata ce. Ya ce ya ci gaba, ci gaba, ci gaba. Sai ce to amma bari na yi tambaya, yanzu wannan ɗauko ta da na yi, tafiyan da na yi, ɗawafi da na yi da ita, zai iya sauke mun hakkinta a kaina? Abdullahi ɗan Umar ya ce ko nishin aihuwa ɗaya wannan goyon ba zai sauke maka. Nishi ɗaya. Nishi ɗaya. Saboda haka wani zaka je ka samu gidansa da 'ya'yansa, komi komi da safe abin da za a yi breakfast, komi mahaifiyarsa tana can ana dama mata kunu ana bata. Ita uwa in tana da shayi ba za ta baka kunu ba. Ita in tana da abincin da ya fi ba za ta ɗauki na ƙasan ta baka ba. Saboda ga sunan a cikin al'umma, je ka samu mutum ‘ya'yansa ma suna da motan da ake kai su makaranta. Ba za ka samu ubansa in zai tafiya sai dai je tasha ya shiga mota. Yana faruwa ko bai? Yana faruwa. To haka ne. Haka ne. Uwa ta wuce wannan lissafi, uba ya wuce wannan lissafi. Duk abin da za su yi sun yi. Duk abin da za su yi sun yi. Duk abin da za su yi sun yi.
Wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce mashi: hal baqiya alayya, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Ya ce wa annabi, mahaifana sun mutu, shin akwai wani abu da ya rage na hakkin biyayya wa iyayena a kaina bayan sun mutu? Kasan mutanen mu ai haka suke faɗa, wasu sun gama da iyaye lafiya. A akwai ta a jike, akwai ta a ƙasa, ba a gama ba tukun. Hakkin iyaye zai tashi a kanka ne ran da kai maka mutu. Ai tambayar da ya ma annabi kenan: hal baqiya alayya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Shin akwai wani hakkin iyaye na kyautatawa a kaina da zan kyautata musu da shi bayan sun mutu? Faƙala na'am, annabi ya ce akwai. Na farko, as-salatu alaihim, yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Wannan hakkin su ne a kanka, hakkin su ne a kanka. Kuma da yawan mutanenmu suna shiga matsala, wani tarnaƙi in ka shiga, inda za ka yi nazari ka ɗan tsaya ka lura, za ka ga kwana biyu ka musu addu'a ba. In ka gyara kuma da ka fita. Idan ka ga wani hau hau, mun fahimta, to ka yi tsam, in sha Allah za ka lura ka kwana biyu ba kama iyayenka, musamman wanda suka rasu ba, addu'a. To hakkinsu ne, hakkinsu ne ka yi musu addu'an neman rahama, wal istighfaru lahum, da kuma nema musu gafara, wa infadu ahadihima min ba'dihima, da kuma zartas da wasiyarsu bayan mutuwarsu. Kar mahaifinka ko mahaifiyarka su bar maka wasiya bayan ransu ka yi watsi da wasiya. Saboda haka idan akwai wata majalisa wadda bata dace ba da kake zama, mahaifinka ko mahaifiyarka suka ce ba su so, to kar bayan ya mutu ka ci gaba da zama. Jama'a mun fahimta? Idan ya nuna maka wani ya ce ka kula da wani, to kar bayan ya mutu ka yi watsi da wani. Wa infadu ahadihima min ba'dihima, da cika wasiyarsu, wannan fa hakkinsu ne akan ka bayan sun mutu. Ka ci gaba da zartas da wasiyar da suka maka. Wasilatul rahim allati la tusal illa bihima, da kuma sadar da zumuncinsu. Duk inda ka san zumuncin mahaifi ne ko mahaifiya, to suna tsayawa, ma'ana suna rasuwa, to kai za ka dora. Wani gida ne ka tashi ka samu mahaifiyarka tana da alaka da gidan, to ka dinga zuwa kana duba su, yayunta, ƙannanta, danginta, mahaifinka ɓangarensa, ka kula mishi da su. Kar bayan mutuwarsa ka yi musu watsi da 'yan uwansa, kar bayan mutuwar mahaifiyarka ka yi watsi da 'yan uwanta. Wannan fa yana daga cikin hakkinsu a kanka na musu biyayya. Kaga wanda ya ce an gama lafiya, ai da sauran aiki. Wa ikramu sadiqihima, da kuma girmama abokansu ko kuma ƙawayensu. Hakkin mamanka ne ka kula mata da ƙawayenta. Hakkin mahaifinka ne ka kula mishi da abokinsa. Wataƙila ka taso ka same shi da shi da wani aminai ne, abokai ne, to kar mahaifin ya mutu kai watsi da abokinsa. Ka samu wacce aminiya ce na mahaifiyarka, komai tare suke yi, to kar ta rasu kai watsi da wannan baiwar Allah. Ko a ina kake, ran da ka shigo gari, kafin ka fita ka je ka leka ta, kafin ka fita ka je ka leka wannan abokin mahaifinka. Wata rana Abdullahi dan Umar suna tafiya, sai suka yi kicibis da wani balaraben ƙauye. Taɗi ya tada taɗi, sai Abdullahi dan Umar sai ya gano ashe wannan faɗan abokin Umar ne. Sai ya ɗauki ɗaya daga cikin abun hawansa ya bashi, ya ce ka hau. Ya cire rawaninsa ya bashi, ya ce mishi gashi ka rufe kanka saboda rana. Ya ɗauki kaza ya bashi, ya ɗauki kaza ya bashi. Sahabbai da suke tare da shi suka ce ya yi yawa. Abdullahi dan Umar ya ce musu a'a, ai yana daga cikin mafi kimar kyautata ma iyaye Shine kulawa da abokan iyayenka. Yace wannan kuma ɗan abokin babanka. Yanzu ba fa abokin baban ya gamu da shi ba, ɗan abokin baban. Kaga masu aiki da sunna kenan. Eh, ba abokin baban ya gamu da shi ba, taɗi ne ya taɗi taɗi sai ya gane cewa wane ɗan abokin Umar ne, shi ne ya mai wannan goma ta arzikin har abokan tafiya suka ga yayi yawa. Ya ce a'a, ai yana daga cikin kyautatawa iyaka wa mahaifinka shine girmama mishi abokansa. To in na girmama wannan ɗan abokin babana ne, ai abokin baban nawa zai ji daɗi. Kaga in a ce da abokin baban ya haɗu, ai sai abin da aka gani. To ikramu sadiqihima, girmama kyautatawa abokansu. Wannan amsar annabi ya bayar ne akan bayan sun mutu, waɗannan duka suna kanka ka kula da su game da al'amarin iyayenka. To da yawa ba su ɗauki iyaye a komai ba, ba su ɗauki iyayensu a komai ba, ba su ɗauki iyayensu a komai ba, ba su ɗauki iyayensu a komai ba. Da yawa su suna ganin kyautata ma iyaye shine a tura mata abinci, a saya mata zani. A'a, ita uwa fa ta ganka ma a ɗakinta a zaune farin ciki ne, daɗi take ji. Duk girmanka, eh, duk girmanka ta ganka a kusa da ita tana jin daɗi da farin ciki. To wani sai ya tafi Abuja ya wata 6 bai tafi ya ganta. An mishi magana ce yana turo musu kayan abinci. Ita ta ganka ya fi mata duk wannan kayan abinci. Ran da ka samu zuwa inda take ka kula da ita da kanka, to haka ake ma iyaye. To sai a gama lafiya. In kuma baka bi iyaye ba, Allah zai haɗa ka da ƙartin banzan da zaka bi su. Haka yake yi. Eh, mutum babansa ya mai faɗa ya tsume ya fita. Can an jima sai a sa shi a ƙarƙashin wani mutumin banza, yana zagin sa, ya very stupid, yana sorry sir. Haƙurin da ya ba wa mai gidansa wallahi bai taɓa ba wa ubansa ba. Duk faɗan da babansa zai yi ba zai tare shi ba. Amma gashi nan a ofis yana zagin sa, you are very stupid. Yana cewa sorry sir, I'm sorry sir. Haka ne ko ba haka ba ne? Wallahi wani zaginsa da ogansa ya yi, ubansa ma bai zage shi haka ba. In mahaifiyarsa ne koma, ita ma ba ta yi bincike ba, kawai sai ta dinga faɗa. Shi kenan sai a haɗa shi da wani ɗan iska ake. Haka ne. To in dai baka bi iyaye ba, ka lura, in kuma ka bi iyaye ba mai taka ka, ba mai taka ka. Eh, ba mai taka ka. Ba wadda za a ba shi dama a kanka in ka bi iyaye. In ka ƙi bin iyayenka, in iska suna nan suna jira ka. Haka ne. Ba shi ne Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
In ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, Allah ya ce to idan kuma girma ya cin musu, kana tare da su duka biyu ko kuma ɗaya daga cikin su. Kasan ko mahaifinka ne ana cewa yayi ritaya, wayonsa ya ƙare. Yanzu ko ce mishi kai kana zuwa ba inda zai je sai ya jira ka. Eh, to Allah ya ce a nan kuma kulan ya fi tsanani. Eh, da shi ne zai fafare ka, ya biya kuɗin makaranta, ya ɗauki mataki, to yanzu kuma Allah Allah yake ka zo don ka sallame shi. Haka ne ko ba haka ba? Raja ne. Haka Ya fara buɗewa. Mun gane? Allah ya ce to ka kula da su iyakar kula. Kar ka bari wani abu cutar maka da iyayenka. Duk wani jin kai Allah ce ka saukar da shi akan iyayenka. Allah ya ce wa in jahadaka li tushrika bi, inda za su nemi su tursasa ka kai shirka da ni, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi akai, fala tuqihuma. Allah ce to kar ka bi su. Nan kuma jallayi ne. E shirka da Allah wannan kuma jallayi ba a ƙetarewa. In ya zo ya ce sai kayi, ka ce mishi ba a wuce wajen. In ta ce sai kayi, ka ce mata a'a, ba a wuce wannan wajen. Yanzu kuma an shiga hakkin Allah ne. To hakkin Allah kuma aina gaba da hakkin baba, hakkin Allah kuma aina gaba da hakkin hajiya. Allah ya ce ilayya marji'ukum, makomarku gare ni take, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya ce kuma zan ba ku labari kan duk abin da kuke aikata. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai